Rundunar sojin Najeriya ta musanta wani labari da ke yawo a kafafen sada zumunta, inda labarin ke cewa rundunar sojin ta cika hannu da gawurtaccen ɗan ta'addan nan wato Bello Turji, inda rundunar ta bayyana cewa wannan labari kwata-kwata ba gaskiya ba ne, domin kuwa shi Bello Turji ba shi a hannunsu, inda suka kira ga al'umma da su ƙaurace ma wannan labari sannan kuma su yi watsi da shi. Wannan bayani ya fito ne daga bakin kakakin rundunar sojin Najeriya Edward Buba a lokacin da yake wa manema labarai ƙarin haske dangane da wannan batu da ke yawo a kafafen sada zumunta. Sai dai ya ce sun dukufa wajen ganin cewa sun kakkaɓe dukkan 'yan ta'addan da suka addabi Najeriya, musamman ma ganin irin lugudan wutan da suka yi a makon da ya gabata, har ma suka samu nasarar kashe ɗaya daga cikin 'ya'yan shi Bello Turji. Kuma sun ce har yanzu suna nan sun sanya Bello Turji a cikin mutanen da suke nema ruwa a jallo. A don haka ne ma suke ƙara kira ga al'umma da su ci gaba da ba su goyon baya wajen ganin cewa sun yaƙi dukkan ta'addancin da ke damun Najeriya, inda kuma ya tabbatar da cewa ba za su yi ƙasa a gwiwa ba har sai sun ga abin da ya ture ma buzu naɗi wajen ganin cewa sun fatattaki dukkan 'yan ta'addan da suka addabi arewacin Najeriya, ba ma arewacin Najeriya ba, har ma Najeriyar baki ɗaya. Wannan dai jama'a na ganin cewa a kwanan nan jami'an tsaron na soji tare da sauran jami'an tsaro baki ɗaya sun tashi tsaye sosai wajen ganin cewa sun yaƙi da 'yan ta'addan da suka addabi al'ummar Najeriya. Abin jira a gani, shin wannan haƙa tasu za ta cimma ruwa